Gudu ne kurum. MTFE kuma ana faɗuwa a ciki, ana samun riba, sai dai ribar nashi ya fi yawa ne akan faɗuwa. So muna kira ga mutanenmu, musamman na arewacin Najeriya, da ku mai da hankali a cikin wannan tsari na MTFE. Wanda bai fara ba ma ya fara. Abu ne wanda insha Allah duk wanda ya shiga, ba MTFE ba wai sun zo ne don su tafi ba, ba sun zo ne don su tafi ba.
Sai dai su ƙara faɗaɗa abubuwan ma da suke yi.
Yawwa, don saboda target ɗinsu a ce a kowane ƙasa an samu shugabanni, lidoji mutum 200 a matsayin CEO.
Yanzu Najeriya muna da nawa?
Eh, ba na ce Arewa musamman kaga Kaduna, Kano.
Na ga dai arewa gaskiya sun buɗe
A Kano ina ga duk sati ana samun CEO. Da nan Kaduna ma. So ana so a samu wannan mutum 200.
Ni ma da na mai da hankali kila da na abana, to amma ina ba.
Za ka kai insha Allah.
Wayansu abubuwan sun sun sha mun gaba.
Insha Allah, musamman kaga a Pakistan, malamai da ka sani, malamai Na addini su ne suke zama CEO a wannan ƙasan.
Na addini.
Ga ƙasashe kamar su Qatar, Kuwait da sauransu. Abu ne wai ba wai mu tun da ya zo nan, musamman ya zo Najeriya, ya shigo arewa, shine na fara ji ana maganan scam ne. Wai har ɗan nan ne, ɗan arewa, ɗan Najeriya, shine ya iya binciken da ya fi waɗannan malamai masana wanda suke kwana cikin bincike, wanda sun daɗe a cikin Kur'ani, kuma wannan abu ya zo na ilimi zamani suke bincike a kan shi, har ka fi su sanin wannan abin ga yanda yake, ga matakin da yake.
To ai abin haushi, ai haƙuri, ba ina abin nan ba ne, amma abin haushi ni nakan so kullum mutum ya magana a inda ya sani. Wato batu addini, sai in ga kaman mutanen mu yawanci an rena addini tsakani da Allah, ba ma addini adalci.
Ba a yi.
Wallahi sai ka ga in karatu na zamani na duniya, boko ne, wa'yansu abubuwa ne, idan mutum ba mathematician ba ne ba zai taɓa shiga maka harkan su ba.
Ina.
Idan mutum ba likita ba zai taɓa shiga ba. Amma harkar addini kowa, kuma addinin nan ya kasu kashi kashi ne.
Ba zai shiga ba. Ya kasu.
Malaman da kansu ma suka faɗa. Akwai wanda shi ya san hadisi ne, akwai wanda yake ya san Qur'ani ne, akwai masanin fiqh ne, akwai Ka gani?
Duka kala kala daban.
To wannan abubuwan ma akwai wanda yake ya san ainihin science in the Quran.
Sosai. Wannan haka yake.
Amma To amma sai kaga suna abubuwan hawan kai.
To yanzu misali, yanzu misali a ce wani babban malami a nan Najeriya, a arewa, ya fito ya ce ai MTFE, za ka sha mamakin kalan mutanen da su fito suna faɗa mishi magana
To na Pi me ba a ce ba. Yanzu ba ga su da suke yin inkarin Pi ba, ga suna ciki ba.
Eh, sosai.
Wayansu ma suna cewa ni akwai wanda yake ce ya in fa kana da mai siya da Allah kai mu magana zan siyar. Ya ce gara maka lawa kuma da ya ce kai da ba mu gane ba ne.
To Kaga da fari ai sun ce MTFE scam ne. Za su gudu. MTFE ba su gudu ba, ƙara ƙarfi suke. Aka zo yanzu ana cewa ma MTFE haramun ne.
Me to?
Na rasa dalilin da suka ɗauko ya haramta shi.
Ni ban Actually ban ji wannan karatun ba na haramcin shi.
Yawwa, na rasa inda suka ɗauko wannan haramcin na MTFE ɗin. So idan ba za ka yi ba, idan ba za ka yi ba, ba za ka sa wani ya yi ba.
Ko kuma dai baka san kanshi ba.
Ko baka san kanshi ba. Ka san kamar yadda na ce da fari, harkan crypto da forex yana da bambanci. So wanda ya haɗa guda biyu duka yana yi, to za ka ga ilimin shi daban. Duka wurin ya taɓa, ya shiga ya gani. Shi yasa ko lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai su je su karauto ilimin na wasu ƙabilu.
Sallallahu alaihi wayansu abubuwa na ƙauyen al'umma
So duk wanda ya haɗa wannan ilimin na forex da shi crypto, zaka ga da bambanci. Ba kasafai yake zuwa inkari akan forex ba, saboda wanda yake forex yana ganin wanda yake crypto halalle ne. Sai ka jira coin ya tashi, ya yi kuɗi tukunna ka ce ka samu kuɗi. Wanda kuma yake crypto yana ganin ɗan forex kaman shi me yake da suna, abin da zan ce kaman
Sha yanzu yanzu ne.
Shi yana son sha yanzu magani yanzu.
Sharp sharp, Eh, sha yanzu magani.
So abin da yasa ake ganin kaman sha yanzu magani yanzu, kuɗi ne wanda ake hada da shi. Wannan fiat currency namu kullum ana harka da su. So fiat currency su ne fa ake hada-hada da su a forex. So kuma ana kullum kasuwanci ƙasa da ƙasa ake hada-hada da wannan kuɗaɗe. So ka siye shi ya miƙe, ya sauka, ya wannan, duka wannan aiki ne na shi AI ɗin, yana kula da komai. Zai siye maka ya fita, in faɗuwa aka zo kuma zai faɗi.
Wato ba bambanci ka ɗan ɗauki kuɗi ne fa ka ba misali wani ce juya mun.
To yanzu aka ce bari mu daina amfani da ɗan adam, bari mu sa mashin.
Yawwa.
Ko?
Sosai.
To
Kamar yanzu kaga wasu restaurant din ai za ga mashina suke ba dan adam ba.
ba ɗan adam bane suke
To haka yake, shine AI ɗin, shine wannan AI ɗin. So kaga yana da bambanci da me yake da suna da shi crypto. So wanda yake crypto da wanda yake forex akwai bambanci, sai dai in ka haɗa duka guda biyun kake yin su. So ina kira dai ga mutanenmu da do your own research in za ka shiga abu, ka yi bincike da kanka. Idan ya kwanta maka a rai, falillahi alhamdu, sai ka shiga kai. MTFE sun zo ne da alkhairi, kuma mun ga inda mutanenmu suke samun alkhairi. Wasu sun je hajji da umara, wasu sun sai gidaje, wasu sun sai motoci. Duka muna ganin su, musamman arewacin
Ni na gama matasa ma da suka yi biki, ga suna an yanka sani, an yanka raguna, ai ga wani bana na MTFE.
To Su kansu, barin gaya maka maganar gaskiya, su kansu MTFE ɗin, koyo da safen nan nayi chatting da su.
Ce masha Allah.
Abin da suke cewa, MTFE da kansu suke faɗin, idan ka samu kuɗi a MTFE, ka samu charity foundation ka dinga kula da su. Shi yasa zaka ga ana zuwa makarantu, ana zuwa wurare daban-daban na tallafi.
Na gani kam Gaskiya su can sun fi mu ƙoƙarin wannan.
Yau wato su suke shawartar ka.
Marayu ne.
Ka gan su dai ba, ka gan su dai zamu ce ba musulmai bane, amma su suke shawartar ka.
Amma suna aikin tausayi.
Yawwa, suna Yawwa, suna shawartar ka da ka ji wannan abun, me za ka tallafa ma charity, wasu gajiyayyu da marasa ƙarfi.
Aikin adamtaka.
Duk za ga suna gaya maka wannan, in ka samu alkhairi ka taimaka ma kalan waɗannan mutanen. So kaga ai dole za mu yi farin ciki da zuwan
To yanzu kamar ni yanzu da nake da nawa, zan iya barin shi ko dinga cire shi ina ajiyewa?
Eh, ka san a MTFE akwai wallet guda biyu. Akwai my asset, akwai asalin wallet. So in ka so, duk abin da ka sama za ka gan shi, duk profit ɗinka zai sauka cikin my asset ne. So direct za ka iya tura shi zuwa wallet ɗinka. In ya je wallet ɗinka ba zai shi ba zai komai ba.
ba abin da ba Gara bacin zo.
Yawwa, duk lokacin ka ga dama ka tura shi zuwa exchange ɗinka, ka je ka a baka fiat currency ka, wato ka yi P2P kenan, ka cire kuɗinka. So duk lokacin da ka samu, in ka ga dama ka iya barin shi ma ya taru, saboda daɗe wanda zai yi kuɗin ka ya kai mataki na gaba, so ƙaruwa zai yi. Misali yanzu kila ka sa dala 26, ya zo har ya kai dala 61, kaga dala 26 kana samun
Rabin dala ne.
Rabin dala. Ya zo ya kai dala ashirin da ɗaya,
Kana samun dala ɗaya da
za ka dinga samun dala 1.2 wani lokaci da rabin ma. So wasu abin da suke kenan.
A ni ma dai abin da na yi kenan, abin ma da nake yi kenan, zakata ai talaka. Ni yanzu dai na bashi ya zauna daga nan har ni yanzu na take ne daga nan misali har shekara ɗaya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko kula shi ba zan yi ba, ko ana ha maza ana ha mata. Misali.
So abin da zan ƙara cewa mutane kenan, da Allah, duk wanda zai shiga MTFE ya tsaya ya bincike da kanshi, in kuma ya gamsu da bayanin mu, so number wayan mu na nan.
Gashi nan ma ana gani.
kuma Da promo code ɗinmu, misali promo code ɗinmu shine 2022670. Shine promo code ɗinmu.
Masha Allah.
2022670. Number wayan mu kuma kamar yadda kuke gani, 070 35002056.
To ni ma kamar yadda ka sa promo code ɗinka gashi nan a sama, ni ma ga nawa a ƙasa.
Yawwa, to ga na mai gida a ƙasa.
Ka gani Yawwa, ga naka a sama, ni ma ga nawa a ƙasa. Wanda ya ga zai amfani da kowane daga cikin su fa ni'ima.
Duka gida ɗaya ne.
Alhamdulillah.
Sannan kuma ga number waya, duk wanda bai gane ba.
Amma wannan number wayan nashi ne, ba nawa bane.
ƙarin bayani.
Yawwa, dan kago kira da ku ce min kaza, ni ma ɗalibi ne, su ne shehunan abu. Kafin mu karkare ya kamata mu taɓo oga kwata kwata fa.
Eh, mai gida.
Pi Network, mai gida.
Eh, babban mai gida ne gaskiya. Jigo uban tafiya kenan madugu. So Pi Network, kamar yadda ake lokaci yanzu, gaskiya abubuwan da yake faruwa a Pi Network, wanda bai sani ba so zai ci gaba da wasa da mining ɗin shi. Domin abubuwan da suke faruwa duk lokacin da za ce gashi nan sun yi boosting, duniya ta sani, to ina ga babu kafan yaɗa labaran da ba za a ji labarin.
Wato abin zai zama dum ne kamar wayewar gari kawai.
Zai zama Yawwa, zai zama kamar wayewar gari, saboda abu ne wanda ina ga Allah na tuba ka yafe ni, ko ana ha maza ha mata, da yardan Allah Pi Network zai zama kuɗin da za ka dinga kashewa kamar yadda kake kashe naira a Najeriya.
Insha Allah.
So Pi Network yana da girma, yana da faɗi sosai, wanda in ma baka fara ba to ka fara. In ma ka fara ka aje, so ka ɗauko ka ci gaba, saboda yanzu ɗin ba samu ake ba. Nan da shekara ɗaya ina ga za ka iya fin shekaru kafin ka samu Pi guda ɗaya.
Allah.
Sosai.
Wai Allah, mun gode maka.
To kaga yanzu ko guda 10 gare ka ko guda 20, ka ga dama ka daina mining ɗin ma, ka samu abin da ka sama. Saboda shirin da ake a kan shi gaskiya ba shiri bane na wasa. Shiri ake wanda kamar yadda aka ce, kaga gwamnatocin ƙasashe ma an yi providing musu abubuwan da za Pi ɗin da za a babba a ƙasashe. Kowane ƙasa an shirya za a bata Pi guda 2,000.
Har da Najeriya.
Har da na duka ƙasashen duniya za a ba su Pi guda 2,000.
Masha Allah. Masha Allah.
To yanzu an raba ma ƙasashe Pi guda 2,000, gwamnatoci.
To kaga kuwa
To kai da kai mining a sama, kaga kana da wani yana 50,000, wani 40,000, wani 100,000. Kaga wannan su ne wanda za a ba su me yake da suna, kamar yadda American Lottery suke ba da citizenship, su baka green card, ka zama ɗan ƙasa.
Ƙasa.
To ina tabbatar maka za a baka ka zama ɗan ƙasa America.
Don ka mallaki wannan adadin San su za su ƙaru da kai ne ai.
ka mallaki wannan adadin. Za su ƙaru da kai. Chinese na jan ka, su America na jan ka.
Dole.
So saboda Pi gaskiya ba abin wasa bane. Mun ga yadda yanzu mutane ke rawan jiki suna neman shi.
Suna neman shi ido a rufe.
Suna neman shi ido rufe. Yau ina mai tabbatar maka kana da Pi ko guda 100,000 ne ko guda miliyan 1, yanzun nan ka ce za ka sai da shi, ko ya kai miliyan nawa za a kwashe shi.
Dole.
So kaga ba abin wasa bane kamar yadda da mutanen mu suke dariya akan shi.
Akwai wani da Ya ban dariya, yana ɗaya daga cikin masu zafi-zafi akan farko-farko da muke ta wannan hira tun muna wancan studio ɗin. Ba irin kalamai ɓatanci da bai ga misalin ga TV ba. To sai gashi yanzu yana ɗaya daga cikin masu mining ɗin Pi. Ikon Allah. Oh, kaga rayuwa ko?
So Pi gaskiya hantsi ne leƙa gidan kowa.
Gaskiya ne.
Idan ma ka fita waje kana zagin Pi, idan ka koma cikin gidanka, ɗanka, matarka tana mining ɗin Pi. Akwai wani babban mawaƙi a nan arewacin Najeriya da muka haɗu da shi lokacin a Mogadishu, can wurin ofis ɗinka, yake cewa shi ya raina abin, amma da ya shiga gidan shi sai ga matan shi gaba ɗaya suna mining.
Oh, to ga gani.
Muka ce mishi, to kaga yau ka haɗu da mu, lokaci yayi da zaka fara mining ɗin Pi, ba mu number ɗinka.
Kuma na tabbata yanzu ya isa ya ce yana yi. Ni na tabbata saboda yadda yake idan yana da Allah ya taimake shi yana da.
Yana nan.